Da Allah ya faɗi ko su wane ne muminai. Shin ka san ko su wane ne muminai? Ka taɓa jin an faɗi maka su wane ne muminai? To bari ka ji yanda Allah ya faɗi su wane ne muminai, muminai na gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma yake cewa innamal mu'minuna allazina. Allah yake cewa innamal mu'minuna, su fa muminan nan waɗanda ake kira da muminai, Allah yake cewa allazina, su ne waɗannan waɗanda iza zukirallahu, a lokacin da aka ambaci Allah, lokacin da aka ambata musu Allah, su muminai kenan. Allah yake cewa wajilat qulubuhum, zukatansu suna razana, zukatansu suna tsorata, sukan ji tsoro a duk lokacin da suka ji an ambaci Allah. Allah ce wajilat qulubuhum, zukatansu sukan tsorata. Sai Allah ce wa iza tuliyat alaihimu, a kuma lokacin da aka karanta alaihim, a gare su, su muminan nan, muminai waɗanda ake kira muminai. Allah ce wa iza tuliyat alaihimu, a lokacin da aka karanta musu ayatuhu, ayoyin shi Allah ɗin. A lokacin da aka karanta wa muminai ayoyin Allah, Allah ce zadadhumu imana, suna ƙarawa waɗannan muminan imani. Su muminai a duk lokacin da aka karanta musu ayoyin Allah, aka ce Allah ya ce, suna ƙara musu imani. To ina ake samun ayoyin Allah? A cikin Alƙur'ani. Ashe kenan karanta Alƙur'ani a faɗa wa muminai shine zai ƙara musu imani. Karanta ayoyin Allah shine yake ƙara wa muminai imani, ba karanta wani littafi ba. Duk wani littafi da za ka ɗauko ka karanta ba fa ya ƙara wa muminai imanin komai. Kana so muminai su ƙara imani, imanin su ya ƙaru, su ci gaba da tsare dokokin Allah, su daina sace-sace, su daina shan giya, su daina zinace-zinace, su daina ɗaukar rayukan mutane babu dalilin komai. Ka karantar da su ayoyin Allah, ka faɗa musu ayoyin Allah. Allah ya ce wa idza tuliyat alaihimu ayatuhu zadadhumu imanan. Allah ya ce a duk lokacin da aka karanta musu ayoyin Allah subhanahu wata'ala, su muminai ayoyin nan suna ƙara musu imani. Ashe ka daina wahalar da kanka wajen karantar da muminai wasu littattafai can, ka daina wahalar da kanka wajen karanta musu wasu zantuttuka can, ka riƙa karantar da muminai ayoyin Allah, su ne suke ƙara musu imani. Allah ya ce me? Wa iza tuliyat alaihimu ayatuhu zadatuhumu imana. Sai Allah ya ce wa ala rabbihim yatawakkaluna. Su muminai wajen Allah Maɗaukakin sarki ne kaɗai suke yin dogaro. Suna dogara ne da Allah, suna dogara ne da Allah Maɗaukakin sarki, ba suna dogara da wani malami ba, ba suna dogara da maganganun wani malami ba. Kawai su mu ne na gaskiya, me Allah ya ce kawai shi kenan. Me Allah ya ce kawai shi kenan. Har ila yau sai Allah ya ƙara da cewa me? Allazina yuqimuna salata, su ne har ila yau waɗanda suke tsayar da sallah, da lokacin sallah yayi suna yin sallah. Sai Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, kuma su muminai dangane da arzikin da muka ba su suna ciyarwa, in ma kuɗi ne, in ma abinci ne, in ma dai wani arziki can, suna ƙoƙari su ga sun bi ta wata hanya da za su ciyar da mabukata da wannan arzikin da Allah ya ba su. Sai Allah ya ce ula'ika, waɗannan fa waɗanda Allah ya lissafo ya faɗe su, waɗanda idan aka ambaci Allah zuciyarsu ko zukatansu suke tsorata, waɗanda idan aka karanta musu ayoyin Allah suke ƙara samun imani, idan aka karanta musu ayoyin Allah suna ƙara musu imani, waɗanda me? Waɗanda suke tsayar da sallah, waɗanda me? Suke ciyar da arzikin da Allah ya ba su. Waɗannan su ne muminai waɗanda Allah ya lissafo. Sai Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqa, waɗannan fa su ne muminai na gaskiya. Idan ana neman muminai na gaskiya, idan ka samu wanda in ka ambaci Allah yake jin tsorata, yake jin tsoro a ran shi, idan ka samu wanda in ka karanta mishi ayar Allah take ƙara imani, to waɗannan su ne fa muminai waɗanda Allah ya lissafo. Idan ka samu wanda Yake tsayar da sallah, idan ka samu wanda yake ciyarwa dangane da arzikin da Allah ya bashi, to waɗannan su ne muminai. Allah ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan, waɗannan su ne muminai fa na gaskiya. Sai Allah ya ce me? Lahum darajatun inda rabbihim. Su waɗannan masu irin waɗannan ayyukan, muminan nan fa, Allah ya ce suna da wata irin daraja ko darajoji a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce wa magafiratun, ga kuma gafara wadda Allah yake yi musu. Sai Allah ya ce wa rizqun karim, ga kuma su a tattare da wani arziki na karamci. Ga su da wani arziki na karamci. Waɗannan su ne muminai. Da zaran idan aka karanta maka Alƙur'ani, aka fassara maka Alƙur'ani, zuciyarka ba ta samun tsoro, kuma ba ka jin ka ƙara imani, to baka daga cikin muminai.